محمد نبينا بنور وادينا.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Idan na ga wani a cikin mawuyacin hali, zan iya bashi zakka tun kafin kuɗin su cika shekara? Me matsayin sallar wanda ya sha sigari bayan ya gama alwala? Mutum zai iya yin raka'a ɗaya ta wuturi kawai idan lokaci ya ƙure? Wasu kenan daga cikin tambayoyin da shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi na wannan lokacin ya ƙunsa, wanda ya saba zuwar muku daga sashen addinin Musulunci na wannan gidan rediyo. Sunana Habib Ja'far Madobi, kamar kullum Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ke amsa tambayoyin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
مين غير طه نبينا.
Kamar yadda muka saba, kafin mu shiga cikin shirin, malam zai yi mana tambihi mai taken hali na gari jari, inda a yau malam zai tunatar da mu kyakkyawan hali na shida, wato yin tuba.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Tuba daga dukkan laifi daraja ce babba, haka tuba daga shashin wasu laifuffuka ma daraja ce. Allah ya yi mana shela cewa dukkanmu mu tuba. Ya ibadiyal lazina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Kace ya ku bayina waɗanda suka yi barna a bisa kawunansu, kar ku fidda rai daga rahama Allah. Allah yana gafarta zunubi baki ɗaya. Sannan Allah ta'ala yake cewa fa in ya tubu yaku khairan lahum. Idan sun tuba, tuban nan alheri ne a gare su. Sannan Allah ta'ala ya ce fa tubu ila bari'ikum, ku tuba zuwa ga Allah mahaliccinku. Wani gurin ya ce anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi, ku nemi gafara Allah sannan ku tuba zuwa gare shi. Ya qaumi astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi, ya ku mutane na, ji Annabi Hudu, ku nemi gafara Allah sannan ku tuba zuwa gare shi. Wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun, ku tuba zuwa ga Allah ga baki ɗayan ku ya ku mu'minai don ku samu rabo. Wastaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi inna rabbi rahimun wadud, ku nemi gafara Allah mahaliccinku sannan ku tuba zuwa gare shi, hakika Allah mai rahama ne kuma mai nuna soyayya ne. Ya ayyuhal ladzina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha, ya ku masu imani ku tuba zuwa ga Allah tuba wanda yake kyakkyawan tuba, zaren bunu, tuban da babu komawa. Sannan Allah ta'ala ce inna Allaha yuhibbu tawwabina wa yuhibbul mutatahhirina, Allah yana son masu tuba kuma yana son masu tsarki. A wani guru ma ya ce alam ya'lamu anna Allah huwa yaqbalu tawbata an ibadihi, ba san cewa Allah shi yake karɓar tuba daga bayinsa ba. Da ayoyi suna nan tili a cikin Alkur'ani da suka yi magana akan tuba, da kuma hadisai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda suka zaburar da mu da mu tuba, duk abin da muke na laifi mu tuba zuwa ga Allah mu daina, Allah zai yafe mana. Amma malamai sun ce sharaɗin tuba idan tsakaninka da Allah ne sharaɗi uku ake nema kawai. Na farko, ka yi nadamar abin da ka yi a baya. Na biyu, ka daina aikata laifin yanzu. Na uku, ka yi alkawarin ba za ka ci gaba da yi ba a gaba. Sannan idan akwai haƙƙin ɗan adam a cikin wannan saɓon da kake yi, to sai an samu sharaɗi huɗu sannan tubanka ya inganta. Na farko, ka yi nadamar ma yadda ka yi ta cutar mutane. Na biyu, ka daina cutarsu yanzu. Na uku, ka yi alkawarin ba za ka ƙara cutarsa a gaba ba. Sannan na huɗu, ka je ka nemi afuwa bisa cutarsu da kai ko ka mayar musu da haƙoƙinsu. Wala yahillu lahu an yu'akhkhira taubata, baya halatta ga mutum ya jinkirta tuba. Wala ya qula hatta yahdiyanillah, kada mutum ya dinga cewa ai ba yanzu zan tuba ba sai Allah ya shiryar da ni. Fa innahu min alamati shiqa, wannan alama ce ta taɓewa, wal khizlan, da taɓewa, damsul basirati, da toshewar basira. To da haka shuruɗu taubatin nadamu alama fata, mutum yayi nadama a bisa abin da ya wuce. Wannan yato Allah ya uda ila zambin fi ma baqiya alaihi min umrihi wa an yatruka al ma'siyata fi sa'atiha. So da haka ƴan uwa mu tuba zuwa ga Allah. Allah ta'ala mai karɓar tuba ne. Allah ya karɓi tubanmu, ya ba mu ikon gyara kurakuranmu kuma ya hana mu aikata wasu.
Amin ya Allah. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Malam, za mu fara wannan shirin da tambayar da ke cewa Assalamu alaikum. Mai tambayar ya ce, na ji an ce ko kuɗi sun kai nisabin zakka ba za a fitar ba har sai sun shekara. To idan na ga wani mutum a cikin wani hali ina so in taimaka masa, zan iya bashi zakkar alhali kuma kuɗin ba su gama kaiwa shekara ba?
To, sharaɗin zakka dai abubuwa ne guda uku. Na farko nisabi, abinda za ka yi zakkan nan sai ya kai nisabin da shari'a ta amince. Na biyu shekara, sai abin nan ya shekara cir a hannunka. Na uku, ba wa waɗanda suka cancanta. Wasu kuma sukan ƙara da cewa ma ya zama mallakinka ne ko ba abin ka bashi daidai da wannan kuɗin, ko babu abin da za ka biya sai wannan kuɗin. To maimakon zakka sai ka biya bashin. Don haka kenan idan mutum ya yi zakka lokacin ta bai ba, kamar yadda akwai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa aka karɓo masa zakkar Abbas ta shekara 2 saboda ana buƙatar kuɗi. Haka ce ya fitar da zakka ta shekara 2, ma'ana za a shekara 2 bai ƙara fitar da zakka ba. Ko da kuɗin sun hau ko sun sauko, an dai riga an karɓi zakkar shekara wannan biyun. So da haka idan akwai buƙata mai tsanani, ana buƙatar kuɗi kuma babu wata hanya sai zakkar, kuma gashi lokaci bai ba, to in ka fitar ɗin ka bayar, in har shari'a ce ta nema, ba wai kai ne ka ga dama kai hakan ba, shari'a ce ta nema daga gare ka, kana iya fitarwa lokacin bai ba. In lokacin yayi ma ba sai ka sake fitarwa ba, kamar yadda ya faru ga Abbas ɗin. Amma in ba haka ba, da ka yi haƙuri lokacin zakka ya yi, in kana son ka taimaka masa, ka taimaka masa da wani abu kawai.
Kamar in akwai hukuma mai kula da harkar zakka ɗin, ita in ta nema ta
Yawwa, akwai zakka, misali akwai hukuma mai kula da harkar zakka. Sai wani abu ya taso mata tana buƙatar kuɗi don yin wani aiki na gaggawa, kamar ceto lafiya, kuma an yi ambaliyar ruwa, mutane sun jigata, ko an yi gobara, ko ana cikin wani annoba, sai kuma ake buƙatar kuɗin zakka don a taimakawa, ko wasu mara lafiya suna asibiti za a yi musu aiki, suka zo babu kuɗin zakka a hannunsu. To sa iya cewa wani mai kuɗi, da Allah tun da ka saba duk shekara kana fidda zakka, mun san saura wata 3 lokacin zakka ka yi, ko za ka fitar yanzu ka bamu, in ya so ko wata ukun ya cika ba sai ka sake fitarwa ba. Wato an karɓi zakka ka kafin lokacin ta yake kenan. To sai ya ƙirga abin da yake da shi yanzu ya bada zakkar. Kaga ai wataƙila zai iya ƙaruwa kuɗin nasa ko kuma ya ragu. To ko ya ƙaru ko ya ragu dai ba matsala, an riga an karɓi zakkarsa ta wannan shekarar. In watan ya cika ba zai sake fitar da zakka ba, sai dai in ba duka ya bayar ba sai ya ba da cikon ragowar.
Na'am. Wannan kuma ta ce mahaifana sun matsa akan lallai sai na koma makaranta, alhali kuma mijina ba shi da hali. Sun ce za su ɗauki nauyin komai, amma kuma ni na san ba za su iya ba. Na rasa menene mafita.
To kasancewar iyayenki sun ce ki koma makaranta, wacce makarantar, ta addini ko ta zamani? Wajibi ne dai a nemi izinin mijinki cewa za ki koma makaranta. Ya zama koma makarantar ba zai shafi rayuwar aurenki ba, ba tafiya za ki rufe gida ya zama shi mai gida zai dawo ba mai masa abinci, ba mai kula da shi, ba mai kula da yara ba. Idan har akwai maslahan cewa za a yi aure, za a ci gaba da karatu bayan an yi aure, to a duba yadda za a tsara abin ba tare da ya shafi yaran gida ko ya shafi mai gida ko ke ya shafe ki ba. In kuka yi wannan tsarin to ba matsala, ki je ki ci gaba da karatunki. In shi ba shi da hali, iyayenki suka za su taimaka miki kuma da amincewarsa, to babu matsala. Sai ki je ki ci gaba da karatunki, ki iya haɗa abu uku ɗin: kula da kanki, kula da haƙƙin mai gida, da kuma kula da haƙƙin karatu.
Na'am. Tambaya ta gaba ta fito daga Dalhatu Riji, ƙaramar hukumar Gwarzo. Da ya ce, Malam, menene matsayin sallar wanda bayan ya gama alwala ya kunna sigari ya sha, sannan kuma ya shiga masallaci ya yi sallah?
To shan sigari dai na farko baya ware alwala, ko ma mai kaci ko ka sha, ko kayan maye ne ko kayan menene mutum ya ci, ba za a ce alwalarsa ta ware ba. Saboda haka hukuncin shan taba daban, hukuncin sallah daban. Mutum ya sha taba kafin ya fara sallah ko bayan ya fara sallah, kai kamar ka ci abu ne. Kawai hukuncin tabar dai za a kalla mai hukuncin taba ita akan kashin kanta. Taba kamar yadda malamai suka faɗa cewa da can malamai sun ce makaruhi ne shan taba. To amma bayan bincike da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi da kuma masana harkar lafiya cewa taba tana yin kisa, sai malamai suka canza fatawarsu suka ce taba haramun ce. Domin duk abin da zai kai ga salwantar rai ko nakasa a musulunci haramun ne. Wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alaihim al-khaba'ith. Da haka sai ya zama taba tana cikin khaba'ith. Sannan kuma taba bayan kasancewa ta haka, hatsarinta ma na tada gobara shi kansa ya kamata a nisance ta. Domin ka je gidan mai za ga an sa no smoking, in za ka hau jirgi no smoking, in za ka shiga duk wani guri muhimmi Ko wurin sai da mai, ko wurin hatsari, ko gas, ko waye, za ka ko ina dai mahimman gurare an sa no smoking. A masallatai ma duk an sa no smoking. Saboda haka kaga ashe kenan taba tana da hatsari, don wuta ce kake yawo da ita. Za ka iya yadda ita a kowane lokaci, sakamakon haka gobara ta tashi ya kai ga salwantar rayuka da nakasa da salwantar dukiya. To sannan kuma kai kanka lafiyarka tana cikin hatsari, domin akwai kamfanin insurance ɗin ma da ba sa yi wa masu shan taba, saboda suna ga cewa kawai asarar kuɗin su za su idan za su iya mutuwa a kowane lokaci. Kuma taba ce kaɗai a cikin abin da ake talla a duniya wanda ake sawa a jikin kwalin, ko bayan an gama tallan a ce ma'aikatan lafiya ta duniya tana jan kunnenka. Yanzu fa aka gama tallan, kuma sai a ce ana jan kunnenka cewa taba tana da dangerous a rayuwarka. To kaga abin da za a ce maka dangerous ne, a ya kamata. Sannan ga asarar kuɗi. Mai shan taba kullum ƙona kuɗi yake a banza, kuɗi kawai yake ƙonewa a banza, ga kuma yana cutar da lafiyarsa. Sannan kuma ga hatsarin guntun taba zai iya tada wuta a kowane lokaci. Sannan na huɗu, duk wanda ya zauna kusa da shi wanda baya son warin taba sai yayi Allah ya isa. To za mu ga tafarnuwa da albasa da lawashi idan mutum ya ci, an ce kada ya zo masallaci don kai cutar da mutane da warin albasa. To ina ga mai taba wanda kullum a cikin warin ta yake, wanda da yake kusa da shi, in matarsa ce, in 'ya'yansa ne, in maƙotansa ne, in abokansa ne, kullum a cikin damuwa suke da warin taban nan da yake damunsu. Kaga kenan ya ruguza haƙƙin maƙotaka da haƙƙin 'yan uwantaka da haƙƙin zamantakewa. Saboda haka duk wanda yake shan taba muna roƙon Allah ya raba shi da ita. Wasu sun yi nisa, abin ya zama musu musifa, sai dai ka taya su da addu'a, amma dai taba ba abu mai kyau bace.
Na'am. Wannan kuma ya ce Allah ya saka wa malam da alkhairi. Malam, wace sura ake karantawa a sallar shafa'i? Sannan kuma mutum zai iya yin wuturi kawai idan lokaci ya ƙure?
To, kamar yadda muka shina dai, ita sallar wuturi sunna ce mai ƙarfi daga cikin sunnoni waɗanda shari'a ta ƙarfafa a yi su. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni da a yi sallar wuturi. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama baya fashin wuturi ko a zaman gida ko a lokacin tafiya. A ruwaito daga Sayyidina Ali, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, haƙiƙa Allah wuturi ne kuma yana son wuturi, da haka ku yi wuturi ya kuma abota Alƙur'ani. Haka na roto daga Abdullahi dan Umar yake cewa ku sanya sallar ku ta ƙarshe da daddare ta zama wuturi. Sannan an roto daga Abdullahi dan Umar yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance a lokacin tafiya yana yin sallah hatta akan abin hawansa duk inda ya fuskanta da shi, kuma yana yin wuturi akan abin hawansa. Da haka kenan ya nuna mana wuturi sunna ce mai ƙarfi, ba wajibi ba ne. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce salloli guda biyar su ne Allah ya wajabta muku. Kaga kenan a wuturi baya ciki. Da daren Isra'i da Annabi ya ji an wajabta mana salloli ne guda biyar. To lokacin wuturi kuma yana farawa ne daga mutum ya yi sallar isha har zuwa lokacin asuba, shine lokacin yin wuturi. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya daɗe ku da wata sallah, ita ce wuturi, ku sallace ta tsakanin isha zuwa sallar asuba. A wata ruwayan ta Abu Sa'id al-Khudri yana cewa ku yi wuturi kafin wato gari ya waye, kafin alfijir ya keto. Sannan mutum zai iya wuturi a farkon dare ko a tsakiya ko a ƙarshe. Kamar yadda Nana Aisha take cewa a dukkan dare Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi wuturi, wata ran yayi a farkon dare, wata ran yayi a tsakiyar dare, wata ran kuma yayi a ƙarshen dare. Akwai lokacin da wuturin nasa ma ya kai lokacin sahur. To amma abin da aka fi so dai mutum ya wuturi a ƙarshe in dai zai iya farkawa, sai dai idan mutum mai nauyin bacci ne ta yadda in ya kwanta ba zai farka ba, to sai ya dinga yin wuturinsa a farkon dare. Wanda hadisin da ya zo daga Jabir, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya ji tsoron ba zai tashi ba a ƙarshen dare to ya wuturi a farko. Wanda ko yake tsammani cewa zai tashi a ƙarshen dare to ya wuturi a ƙarshen dare, domin sallah a ƙarshen dare a ba halarta ce kuma shi ta tafi daraja. Haka nan akwai hadisin Abi Qatada yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa Sayyidina Abubakar, yaushe kake wuturi? Yace ina wuturi a farkon dare. Sai ce ma Umar, kai kuma yaushe kake wuturi? Sai ce ina ya ƙarshen dare. Sai ce to kai Sayyidina Abubakar ka yi riko da hazuma, wato ka yi riko da harama. Yace kai kuma Umar ka yi riko da ƙarfi, domin wanda zai farka da daddare ya nuna yana da ƙarfin hali sosai. Sannan ana so wuturi ya zama dai da ka yi wuturi to ka gama sallolinka. Ba kasafai ake so mutum ya tashi ci gaba da salloli bayan wuturi ba, duk da an samu a wasu lokuta Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya yi wuturi kuma yakan tashi ya ci gaba da wasu nafilfili, kamar in ya ga dare ya yi tsawo kenan ga dama ta samu, to mutum zai iya ci gaba da wannan.
Kuma ba sai ya canza wuturin ba. Idan ka riga ka yi, wato ko ka ci gaba da salloli dai, wuturinsa yana nan a wuturi, ba za a ce bai zo ƙarshe ko ba za a ce ka sake shi ba.
Na'am.
Haka nan wanda ya manta bai wuturi ba har gari ya waye, to an so ya rama wuturin, wato da safe tsakanin fitowar rana zuwa azahar, wato mutum zai iya rama wuturin a wannan lokaci, don an samu Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan rama wuturi a wannan lokaci. Amma tunda yana raka'a 11 da daddare, sai ya raka'a 12 da rana, domin da rana ba a wuturi. Haka nan abin da ake karanta a cikin shafi'i da wuturi, wato mutum zai raka'a uku, shi a cikin shafi'in sai karanta Fatiha da Sabbi hisma rabbikal a'la, a na biyu sai karanta Fatiha da Qul ya ayyuhal kafirun. Shi kuma wuturin abin da ake so a karanta Fatiha da Qul huwallahu ahad, ko a karanta Fatiha da Qul huwallahu ahadin da Falaki da Nasi. Wannan shine abin da ake karanta a wuturi. Kuma idan mutum ya gama wuturin, akwai tasbihi da ake yi: subhanal malikil quddus, subhanal malikil quddus, subhanal malikil quddus. Mutum ya wannan kafa uku bayan ya gama wuturi.
Na'am. To kamar shi tambayar tasa a karmakalla, in mutum lokaci ya ƙure farkawarsa kenan ya kuma alfijir ya kusa ketowa, zai iya yin wuturin shi kaɗai?
Zai iya wuturi shi kaɗai, ai dama ko ma ba wannan ɗin ba, shari'a ta ba mutum dama, kamar da ya zo a hadisi, wanda yake so, man ahabba an yutira bi khamsin falyafa'al, wa man ahabba an yutira bi thalasin falyafa'al, wa man ahabba an yutira bi wahidatin falyafa'al. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda yake so yayi wuturi da raka'a biyar to yayi, wanda yake so yayi wuturi da raka'a uku yayi, wanda ma yake so yayi wuturi da raka'a ɗaya shi ma yayi, kamar da ya zo a hadisin Muslim. Saboda kaga idan mutum ya ga cewa ya makara, tunda an ce lalle kai wuturi kafin alfijir ya keto, shi sai Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisi yake cewa fa iza khashi ahadukum as-subha salla raka'atan wahidatan tutura lahu ma qad salla. Idan mutum ya ji tsoron asuba za ta yi, to ya raka'a ɗaya sai ta zai mai masa wuturin abin da ya sallata. Saboda kaga kenan idan mutum ya ga cewa abin da ya rage masa bai fi raka'a ɗayan ba, to sai ko da ya fara raka'a ɗayan alfijir ɗin ya keto, babu komai, ya dai fara ta kafin alfijir ɗin ya keto. Kamar yadda ya zo hadisi, man adraka raka'atan qabla an tadalu ash-shamsu faqad adraka subha, wa man adraka raka'atan qabla an taghriba ash-shamsu faqad adraka al-asr. To shi ma abin da zai amfani da shi kenan, cewa wanda ya samu raka'a ɗaya ta asuba kafin rana ta keto, to ya samu asuba a lokaci. Kamar wanda ya samu raka'a ɗaya ta la'asar kafin rana ta faɗi, to ya samu shi ma la'asar a lokaci, duk da ragowar sallah zai yi ta a wajen lokaci, amma wannan ɗaya da ya samu a lokaci ta jawo ragowar.
Na'am. Idan mutum kuma yana cikin yin raka'o'i biyu na shafa'i ɗin haka, sai ya lura cewa kafin ya yi sallama ya kuma tashi ya yi wuturi lokaci zai yi, alfijir zai keto. Zai iya haɗe wuturi ɗin ya canza niyya duk da cewa shafa'in yake, kuma saka wuturi ya zarce ya yi wuturi ɗin?
Zarcewa zai kawai ya raka'a uku ba tare da ya yi sallama ba.
Na'am.
Domin an zo a wata ruwaya Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yin wuturi da raka'a uku la yafsilu fihinna, baya raba tsakaninsu, wato sai ya zarce kenan, ba sai ya yi sallama ba. In ya yi raka'a biyun kawai sai ya tashi ba tare da ya yi zaman tahiya ba, ya ci ko ta ukun kawai sai ya sallama. Kaga sallar ta zama guda ɗaya kenan.
To wajen niyya ɗin facin da dacen ya faro da niyyar shafa'i ɗin kuma sai wuturin ya zo, zai haɗe shi?
To ai komai sai an masa niyya, in dai bai yi niyya ba kaga dole ya sallama a raka'a biyu, sannan kuma ya tashi ya niyyar wuturi.
Na'am. Tambaya ta gaba akramakallah na cewa ne, malam, mijina ya ƙi bani ci da sha da tufafi, sai ‘yan uwana ne suke taimaka min. Ta ce idan na ƙi zuwa gurinsa ni ma na yi laifi?
To dalilin da zai sa mijinki ya ƙi baki tufafi da abinci da sutura dalili uku ne. Na farko, bai da shi. Kin ga idan bai da shi ya zai yi? Kuma kin san ba shi da shi ɗin kika aure shi. Ko kuma yana da shi ɗin, daga baya sai ya samu talauci abin ya ƙare. Ai sai ki haƙuri, yadda kika ji daɗi yanzu kuma in wahala ta zo sai a ji da tare da ki. Dan mata da yawa sun iya ai rayuwar daɗi amma ba su iya rayuwar wahala ba. Ko kuma na uku, wani laifi kika yi masa, kawai ya ga cewa shi ma bari ya Ya hora ta da wannan ƙin bata wannan suturar da ai, kuma wannan ba daidai ba ne.
Hora ta.
Domin ba a yi wa mace horo da rashin abinci ko rashin sutura ko rashin magani. To ko kuma kawai dai shaiɗan ne kawai ya zo ya cusa masa wani abu yake ga kawai ba zai baki ba. To wajibi ne dai miji ya yi wa matarsa sutura, ya bata abinci, ya bata dukkan haƙoƙin nan da muka lissafa guda 10: ciyarwa, shayarwa, tufatarwa, kayan kwalliya, kayan tsafta, magani, ilimi, Muhalli, saduwa da daraja ta da mutunta ta da ɗaukar ta a matsayin mutum. So da haka in mutum ba zai iya wannan ba kuma da gangan, to sai a tambaye shi dalili. In ba zai iya ba, da ya zauna yana cutar da ke, ƙara ya sallame ki ki je ki nemi wani. In kuma zai iya, to ƙara ya haƙuri ya ci gaba da baki nauyi kamar yadda Allah Ta'ala ya ɗora masa. Amma ba iyayenki aka ɗorawa sun miki aure kuma su dinga yi wasu tira daga gida suna kawo miki abinci ba. Ya kamata mijinki ya haƙuri ya ci gaba da ɗaukar nauyinki kamar yadda Allah ya ɗora masa.
Na'am. Wata kuma tambayar mai kama da wannan, ita kuma cewa take, dan Allah malam a yi wa matata nasiha. Ina iyakar ƙoƙarina wajen bata haƙoƙinta, amma ita bata bani nawa.
To matar da take da hali irin wannan, wata mijinta yana ƙoƙari wajen ɗaukan nauyinta da ba ta haƙoƙin nan da Allah Ta'ala ya ɗora masa, ciyar da ita, shayar da ita, tufatar da ita, kawo mata kayan da za ta yi tsafta kamar sabulu, oman wanki, kawo mata kayan kwalliya, ba ta muhalli, kula da lafiyarta in ba ta da lafiya zuwa asibiti da magani da kuɗin gado da sauransu, sannan da kula da iliminta da kula da ba ta haƙƙinta na saduwa na aure da mutunta ta, da miji yana yin wannan. To ai wajibi ne ita ko mace ta saka masa da alheri ta hanyar ita ma yi masa biyayya, domin haƙoƙin da Allah ya ɗora wa mace kai tsaye guda huɗu ne, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa: man iza nazarta ilaiha sarratka, wa iza amartaha ata'atka, wa iza gibta anha hafizatka fi nafsiha wa malika. Macen ƙwarai ita ce wacce take kiyaye maka abu huɗu, biyu in kana nan, biyu in baka nan. Idan kana nan, to in ka kalle ta za ta faranta ma rai, saboda ta iya kwalliya, ta iya girki, ta iya tsafta, ta iya magana, tana bin Allah, tana kula da sallah, tana girmama baki, tana girmama iyayenka da ƴan uwanka da kai da danginka da komai. Da ka kalle ta sai ka ji wani daɗi a ranka saboda irin alherin da matan nan take maka. Sannan na biyu, wai za a martaha a ta'atka, in ka ce yi ko bari, to ba ta saba maka. In ko baka nan, wa iza gibta anha, in ka yi tafiya ko ka yi balaguro ko ka fita daga gidan, to hafizar ka fi nafsiha wa malika, za ta tsare maka mutuncin kanta, ba za ta kama kwarto gida ba. Sannan kuma za ta tsare maka mutuncin dukiyarka, ba za ta yi ma sata ba ko ta yi ma almubazziranci ba. To kaga idan namiji ya kula da haƙoƙin nan na mace, wajibi ne ita ma ta kula masa da waɗannan haƙoƙi. Dama ita ce mar'atun saliha, ba wai mai ilimi ita ce mar'atun saliha ba. Wata tana da ilimin amma kangararriya ce, wata kuma jahila ce ga ta da biyayya. So da haka abin da ake buƙata, waɗannan abubuwan guda huɗu in suka samu ga mace, za ta bi Allah ta bi ka, sannan kuma za ta faranta maka rai, za ta yi maka biyayya, in baka nan za ta tsare ma mutuncin kanta, ta tsare maka dukiyarka. Ta yi ka samu mace ta gari. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa duniya mata'un wa khairu mata'iha almar'atu salihah. Duniyan nan duka wani jin daɗi ne, mafi alherin jin daɗin da za a baka a duniya wanda ya fi komai shine a baka mace ta gari. To shine ya fassara ta da man iza nazarta ilaiha sarrarka, wa iza amartaha ata'atka, wa iza gibta anha hafizatka fi nafsiha wa malika. In kana nan ka kalle ta za ta faranta ma rai, ga tsafta, ga kwalliya, ga iya girki, ga iya magana, ga iya shiga, ga iya mu'amala, ga kula da addini, ga sauran abubuwa da miji ke son ya ga matarsa ta kula da su. Sannan ka ce a yi, za ka ga an tashi an yi. In ka ce a bari, za a bari. In baka nan kuwa baka tsoro, baka fargaba, baka tuhuma, baka shakka cewa ba za ta taɓa ma mutuncinka ba, ba ta bari a taɓa maka mutuncinka ta hanyar ta ba, kuma dukiyarka ko nawa ka bari a gida ba za a salwantar da su ta hanyar a sace su ba, ko ba za a salwantar da su ta hanyar almubazziranci a lalata su ba.
To Allah ya sa mu dace, amin. Masu sauraro, da amsar wannan tambayar muka zo ga ƙarshen shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi na wannan lokacin, tare da fatan Allah ya sa mu riƙa yin aiki da abubuwan da muke saurara, amin summa amin. In Allah ya so, a lokaci na gaba za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin. Kafin nan kuwa, anan muke sallama da malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A madadin sashen addinin Musulunci na wannan gidan rediyo da yake kawo muku shirin, da kuma mai ɗaukar nauyin kawo muku shi, Allah ya saka masa da alkhairi, wato Alhaji Kabiru Sani Kwangila ya kasai, da dukkan masu hidimta wa samun nasarar gabatar da shirin, Habib Ja'far Madobi ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.
من صلى صلاته والصبر في كاساته. من صلى صلاته والصبر في كاساته.